Abin da zai raba mu da Allah, Allah tsare mu da shi. To nan za mu tsaya, sai mu buɗe layi domin mu saurari ƙarin bayani da kuma neman shawarwari a wannan babi da muka yi yau a cikin wannan shiri namu na wato addini da rayuwa. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Saboda haka an buɗe layi, wanda suke buƙatar sakowa akan layi za su iya sakowa domin mu saurari a tambayoyi ko mu saurari ƙarin bayani ko kuma abin da ya kama da haka. Akwai wani Muhammad Yusuf daga Ghana, Kumasi, ya ce yana mana addu'a, yana mana fatan alheri. Akwai kuma wani Awwal Abubakar Awwal Sa'id, shi kuma ya ce masha Allah tabarakallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, barka.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau, Yakubu Muhammad daga Bukur.
Ok, daga Bukur.
Eh.
Bukur a ina take, Malam Yakubu Muhammad?
A Jos Plateau.
Ok.
Dan daidai masallacin Alhaji Baba da na san malam na jin labarinsa.
Eh, ina jin sa.
Wato ni na murna malam sosai da na shigo shirin ka. Ina ma fata alkhairi, kuma ni ma ina cikin masoyanka.
Allah sarki, Malam Yakubu.
Kuma ina murna yadda nake ganin ku kuna hulɗa da sauran malamai abokanan tafiya.
Eh, haka ne.
Irin malaman suna, Allah ƙara haɗa kan ku malamai.
Eh, amin amin. Ka san shi malami dan uwan malami ne. Eh, malami ya kamata a ce malamai suna haɗuwa, suna yin wa'azi tare, suna wa juna nasiha, suna ba juna shawara, suna wa juna fatan alheri.
Duk yadda na san tare kuna nishaɗi na ina jin daɗi dan ni ma'abucin kallon Sunna TV.
Allah sarki, Allah.
Zuwa Sunna Kano ɗin nan.
Eh, Allah sarki, Allah sarki. Na gane to.
Ina lafiya laure, ina na har 11 na dare.
To wannan bayanan da muka yi, kana kula da waɗannan abubuwan da muka lissafa guda 10, Malam Yakubu?
Eh, to.
Azkaru sabahi.
Yanzu ne na shigo program ɗin.
Yawa, mun tattauna ne, kana ji?
Taɓa kasuwanci ne.
Kana ji, Malam Yakubu?
Ina ji, malam.
Mun tattauna akan wasu abubuwa ne da a cikin kwananka, daga tashinka bacci zuwa kwanciya, da kwanciyarka zuwa tashi bacci. Muka ce mutum ya kiyaye wasu abubuwa guda 10. Na farko, da ka farka ka yi shafi'i, da ka farka ka yi raka'atul fajr. Kaga alfajir ya keto, raka'atul fajr ake farawa bayan an yi addu'o'in farka daga bacci.
Eh, na gane.
Yawwa, to sai ka ci gaba kuma sai ka tafi kai sallah asuba, kai salloli biyar a jam'i. Kuma mutum ya dinga duba duk sati ya ga salloli nawa yake a jam'i, salloli nawa ne baya a jam'i. In ka ga mafi yawa kana yi a jam'i, ko da yan kaɗan ne baka yi a jam'i ba, sai ka duba ka ga wace sallah ce. Idan asuba ce, to kai ƙoƙari ka dinga yin ta a jam'i, saboda yana da hatsari a ce mutum baya asuba a jam'i.
Ka san malamai kun ce yaba kai ba kyau, amma muna ƙoƙarin yin sallah a jam'i.
Yawwa, to kuma akwai shafi'i da wutiri.
Eh, to gaskiya kuwa shi ne dai kawai dai malam, wannan ne kamar kan ɗan lokaci, wani lokaci kuma ba ma yi gaskiya.
To a dinga daurewa ana yi, kaga ai baya ɗaukan lokaci duka, shafi'i da wutiri baya wuce minti 5. To kaga a daure a dinga haka, raka'atul fajr kaga baya wuce minti 3.
Eh, haka.
To sana akwai rawatib da ake yi waɗanda muka ce akwai huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana yin waɗannan 12 ka kiyaye su, ba za a shigar da kai aljanna ta ƙofofi guda takwas, sai ka zaɓa da kanka.
Alhamdulillah malam, Allah ya saka da
Sannan muka ce kuma a dinga yin azkaru sabahi wal masa. In kai asuba ka ɗauko Hisnul Muslim, kai azukirorin nan naka, ko kai duka ko kai wani shashi. Mafi girma daga ciki shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda ake yin 100 da safe. Da subhanallahi wa bihamdihi ana yin 100 da safe, 100 da yamma. Akwai astaghfirullah ana yin 100 da safe, ana yin 100 da yamma. Akwai salatin Annabi ana yin 10 da safe, 10 da yamma. Sannan kuma da zikirin shiga ban ɗaki, da zikirin fitowa daga ban ɗaki, da zikirin shiga gida da na fitowa daga gida, da zikirin shiga masallaci da fitowa daga masallaci, da zikirin kwanciya da zikirin tashi. Muka ce in mutum ya kiyaye wannan zai samu kariya daga Allah, daga sharrin mutum da na aljani. Malam Yakubu Ukur da yake ya shigo shirin, na takaita masa abin da shirin ya kunta ga baki ɗaya a cikin minti 1 zuwa 2, domin ya zo ne daga baya. To muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Akwai wani Tukur, Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Waye daga ina?
Sunana Atiku Mustapha Yaro malam, daga birnin Kebbi.
Ok, Atiku Mustapha Yari ko?
Eh malam.
To, ba Atiku Mustapha, ka ji abin da muke tattauna ko?
Eh malam, na ji abin da ake tattaunawa a kai.
Eh, to kana kula da waɗannan addu'o'i da waɗannan zikirori da waɗannan salloli na farilla a cikin jam'i guda biyar, kuma kana shafi'i da wutiri, kana raka'atul fajari?
Kwarai malam, ina yi.
In zaka shiga ban ɗaki kana tsayawa kai addu'a nan, in zaka fito haka kana kula gaya wa 'ya'yanka da matanka su dinga yi, saboda masifin da ke faruwa a duniyar nan, in ba zikiri aka yi da addu'a aka koma ga Allah ba, to abubuwa ba za su yi mana kyau da muke so ba.
Gaskiya ne malam, alhamdulillah muna bakin ƙoƙari muna
To a ci gaba da ƙoƙari Malam Atiku Mustapha, a ci gaba da gaya mata suna da sakaci da yara, a ci gaba da nanata musu har su iya. Sai kaga wani ya bari gidansa ana ta kaɗe kaɗe, ana raye-raye, ana barin mawaƙa suna shigowa. Zikiri, Qur'ani ba in ba a karanta Qur'ani a gida, ba a zikirori, ba a addu'o'i, ba za a samu farin ciki ba.
Kwarai kuwa malam, haka ne gaskiya.
To kuma mata sai ana yi, ana jan hankalinsu, ana abin nan ɗinsu, saboda in ba a nan wataran sai kaga an shiga shiririta. To Malam Atiku Mustapha Yari daga birnin Kebbi, shi ma ya shigo daga baya-baya ne, amma ya ji wani shashi na abin da muka gabatar na waɗannan muhimman abubuwa guda 10 da kuma hadisai guda huɗu da muka buɗe shimfiɗa da su. A hadisin da ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, da kuma hadisin da ya ce la taghadab, da hadisin da ya ce kuma min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, da kuma hadisin da ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, wanda waɗannan hadisai huɗu da su muka buɗe bayani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Ina wuni. Daga Potiskum.
Wace ce?
Hello?
Wace ce daga Potiskum ɗin?
Binta Ibrahim ne daga Potiskum.
To Binta Ibrahim.
Daga Potiskum.
Yawa, kin ji mun yi magana kan addu'o'i da zikiri domin ka neman kariya da tsari da neman kusanci da Allah.
Haka ne malam.
To ana yi, ana sa yara suna yi ko?
Eh, alhamdulillah ana ƙoƙari.
To a ci gaba da ƙoƙari Malama Binta, saboda zamanin nan kin ga ana cikin fitintunu. Ko yara ba su iya zikirin nan kwanciya ba a dinga.
Akwai wani zikiri da ake yi, kace da safe ake yi.
Wanne?
Ba a maimaita shi da yamma.
Eh, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ruwaya ta zo cewa ana yin sa ne sau ɗaya da safe kawai. Amma shi yana aiki har yamma. Sau 100, sau 100 ake so, sai dai baki da lokaci sai ki 10. Amma asali 100 ake so mutum yayi.
Na'am, na'am.
Eh.
To malam, mun gode.
Haka subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi shi ma guda 100 ake so ki. Astaghfirullah wa atubu ilaihi shi ana yi 100 da safe, 100 da yamma. Subhanallahi wa bihamdihi ana yi 100 da safe, 100 da yamma. Salatin annabi kuma ibrahimiya ki 10 da safe, ki 10 da yamma.
Eh, haka.
Eh, mafi karanci kenan. Eh, to Malama Binta Ibrahim daga Potiskum a ta ji bayani, kuma an ƙara nanata mata cewa a ƙara kula da azkar da addu'o'i. Akwai Aisha Jibrin ta ce tabarakallah masha Allah. Akwai kuma Sadiya Muhammad Shinkafi, ita ma ta ce masha Allah. Akwai Ismaila Muhammad ya ce assalamu alaikum. Akwai Muhammad Abbas ya ce masha Allah, ta malam Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara ilimi mai albarka da lafiya mai albarka, daga masoyinka daga Chadi Injimena, Muhammad Abbas Muhammad. Sai kuma Mati Ibrahim shi ma ya mana addu'a ya ce masha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam. Waye daga ina?
Suna na Jabir daga Darazo.
Malam Jabir daga Jaraza ko?
Eh, Darazo, Jihar Bauchi ba.
Ok. To Malam Jabir, ka ji abin da muke tattauna akan wasu muhimman abubuwa guda 10 da suke faruwa a tsawon awa 24 daga tashin mutum zuwa kwanciyarsa.
Na'am malam.
Ka ji su?
Na ji su dukansu.
To lissafo mana su mu ji.
Gare ni ma.
Eh.
Oke, yawwa. Abin farin ciki a waje na mafi akasari su kullum. Sai da yake kuma ban
Yau da gobe sai Allah, amma dai kana kiyaye waɗannan abubuwan guda 10 da aka faɗa.
Eh, ina kiyaye.
Sai ka ji kamar da kai ake, kamar ma abin da kake aka faɗa wato ko?
Wallahi ko ai.
To bayan kai kana kiyayewa, kana ƙoƙari matanka su ma da 'ya'yanka su kiyaye, dan ka san wani abu sai ka ga mu muna ta zikiri, 'ya'yanmu ko ba sai in ko mutum ba a samu nasara a kansa ba sai a juya kan iyalansa da 'ya'yansa.
Lalle haka ne ka.
In kai kana neman kariya, matanka ba sa yi, 'ya'yanka ba sa yi, to wani mugun in ya ga ya kasa nasara a kanka sai ya juya kan 'ya'yanka da matanka.
Shine amfanin mu dinga koya musu, su ma su dinga yi.
To insha Allah za a kiyaye sosai, Allah Ubangiji.
To Allah ba mu nasara, Malam Jabir. Daraza Bauchi ne ko?
Eh, Daraza Bauchi, ai da azumi muna haɗuwa.
A ina muke haɗuwa da kai azumin?
A'a, ka taɓa tsewa a jikin Facebook wannan azumin an mara kiya har ka tsaya ka sauka a wani shago kai sayayya ka wuce.
Ok, a Daraza, gaskiya ne, gidan man nan na Alhisan ko?
Eh, lalle muna tare Facebook ɗin na, ai muna tare lokacin ma na so ta so mu gaisa.
Allah sarki, Malam Jabir, to na gode ƙwarai. Ka san dama ta nan muke bi in muka zo Daraza sai mu miƙe ta Dukku.
Eh, lalle lalle kuwa haka ne.
To sai to na gode.
Mugun jin daɗi ko wucewa kai muna jin daɗi.
To muna godiya malam, a gaida mutanen Darazo. Malam Jabir daga Darazo ya ce ma mun taɓa cross da shi a nan Darazo za mu wuce Gombe. Ya ga mun tsaya mun sha mai har mun yi siyayya a wani kanti, duk akan idonsa aka. To Allah ya tabbatar mana da alheri, Malam Jabir. Akwai Kabir Ismail, akwai Ali Isa, shi ma ya ce jazakallahu khairan. Akwai Abubakar Ibrahim Abdallah, shi ma ya ce jazakallahu khairan, Allah ƙara mara lafiya. Akwai Isa Cibawa ya ce masha Allah. Akwai Aminu Suleiman ya ce Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai Abu Amina Abdulhamid ya ce Allah ya biya malam buƙata ta alheri. Akwai Musayi Yakub, shi ma ya ce Allah ya ƙara basira. Akwai Nuhu Aliyu, shi ma ya ce masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wace ce daga ina? Lafiya lau.
Ruƙayya ce.
Ruƙayya daga ina?
Ruƙayya daga Damaturu.
Damaturu ko?
Ana eh, daga Damaturu ne.
To Malama Ruƙayya, kin ji muna magana akan mahimmancin kula da azkar da salloli na nafila da na farilla da kuma zikirin safe da na yamma da na shiga banɗaki da na fitowa da na kwanciya da na tashi da na shiga gida da na fita da na shiga kasuwa da fita da shiga masallaci da fita da kuma zikirin safe da na yamma da kula da sallolin farilla a jam'i da kuma rawatib guda 12 da kuma shafi'i da wutiri da raka'atul fajri da salatu duha.
Eh, ana haka ne, ina yin wasu daga ciki.
To ragowar ma ki ƙoƙari ki dinga kwatantawa.
Ƙoƙarta in yi.
Kin san wannan zamani da muke ciki akwai sai mutum yana hada da addu'a saboda baka san masoyinka baka san makiyinka ba.
Haka ne, kuma malam ina da matsala ne sosai.
Allah ya yi miki, in kina wannan kin fita daga matsala, Malama Ruqayya Damaturu. Wannan shine maganin matsala. Ai dama muna karanta wannan ne dan masu matsala su ji da ma wanda ba su da matsala. Don kana da matsala ka nemi magani, in baka da matsala ka nemi kariya kada matsalar ta zo. Amfanin zikiri da addu'o'i ga mai matsala don Allah ya yi masa. Amfanin zikiri da addu'o'i ga wanda ba shi da matsala don Allah ya kare shi kai ya faɗa cikin matsalar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akaram kallah.
Wa lafiya lau, kana lafiya, waye daga ina?
Abubakar Musa daga Kaduna.
Waye?
Abubakar Musa daga Kaduna.
Abubakar Musa daga ina?
Kaduna.
Wane gari?
Kaduna, Kaduna.
Ok, daga Kaduna, na gane, na gane. Malam Abubakar Musa, ka ji abin da muke tattaunawa yau akan abubuwa guda 10 da mutum zai a tsawon awa 24 domin ambaton Allah da kula da sallah ta farilla da ta nafila da azkar da sauran addu'o'i da ake yi da kuma yin sallah guda biyar a jam'i in ba wata babban larura ba.
Na'am.
Me za ka ce?
Akaram kallah, ni kamar na riski shirin ne da ƙarshe domin ban ji tattaunawa da aka yi aka yi.
Abin da aka tattauna, Malam Abubakar Musa, a gurguje.
Na'am.
Mun buɗe da wasu hadisai guda huɗu masu mahimmanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya hadisi ya hana fushi. Hadisi na biyu ya ce ka so ma ɗan uwanka abin da kake so kanka na alheri. Hadisi na uku ya ce wanda zai faɗi magana ya faɗi alheri ko ya shiru. Hadisi na huɗu kuma ya ce yana daga cikin kyawun musulunci mutum ya bar abin da ba zai amfane shi ba.
Na'am.
Sannan sai muka ba da shawarwari cewa mutum ya riƙe abubuwa guda 10, ya buɗe rayuwarsa da sallah, ya rufe ta da sallah. Buɗewa da sallah shine ka yi raka'atul fajri, rufewa da sallah kai shafi'i da wutiri. Sannan muka ce ya dinga yin salloli guda biyar a jam'i, kuma duk sati ya tsaya ya ga wace sallah ce baya samu a jam'i domin ya gyara abin da ke kawo rashin samunta a jam'i din. Sannan muka ce mutum ya dinga kula da azkaru sabahi wal masa, zikirin safe da na yamma akan lokaci, da zikirin kwanciya da na tashi da na shiga ban ɗaki da na fitowa da na fita da gida da kuma shigowa da na shiga masallaci da na fitowa
Na'am.
da kuma sallar duha da rawatib, sallolin da ake kafin farilla da na bayan farilla guda 12 nan.
Na'am. Na'am.
To su ne muka ce in mutum ya riƙe waɗannan zai shiga cikin waɗanda suka Kula da yininsu sosai, ba su asarar yininsu ba, sannan kuma za su samu kariya Allah daga dukkan masifun da suke ta an gizowa a wannan zamani da bamu san iyakarsu ba, ta gaba, ta yamma, ta kudu, ta arewa.
Ta ko ina na.
Eh, to shine, Allah ya ba mu sa'a. To jama'a, lokaci yayi, dole za mu haƙura mu dakata a nan. Mun samu ka manta cewa shirinmu ya tattauna ne akan makice-makicen Iblis da yadda za a kare kai da gare su, wanda muka ɗauki awa 24 na abubuwan da ya kamata mutum ya yi guda 10. Malam Yakubu daga Bukur ta Jos ya kira mu, mun tattauna da shi. Akwai Atiku Mustapha Yari daga Birnin Kebbi, akwai Binta Ibrahim daga Potiskum, akwai Jabir daga Darazo Bauchi, akwai Rukayya daga Damaturu Yobe, akwai Abubakar Musa daga Kaduna. Wannan su ne waɗanda suka samu iya shigowa a cikin wannan shiri namu. A madadin masu ɗaukar mana wannan shiri tun daga Afirka TV da kuma 'yan social media ɗinmu su Salahuddin da kuma Umar bin Khamis da waɗanda suka taimaka shirin ya zo cikin nasara. Muna roƙon dukkanmu gaba ɗaya Allah ya taranyata da mu a cikin rahamarsa da jin kansa da albarkarsa. Allah ya tsere mu daga dukkan abin ƙi, Allah biya mana buƙatu na alheri, ƙasar mu Allah ya mata albarka, fitintunu na zahiri da baɗini Allah ya kawo mana da su, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Zaɓe da muke tunkara, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.